Yake cewa, "Ku cire min riga, sun halbe ni. Ku cire min riga, sun halba mun tear gas." To shine sai muka cire mai, muka ga shaidan tear gas.
Muna gida muka ji an harba tear gas. 'Yan sanda ba faɗa ake ba, ba komai ba. Muka zo muka tadda 'yan sanda da bindiga da tear gas, da ɗan sanda ɗaya, ɗan ƙato da gora guda ɗaya. Muka zo muka tadda bawan Allah na a kwance. Aka sa shi a mashin za a tafi da shi asibiti. Gashi an ce Allah mai cikawa.
Kowa yabo, ‘ya'ya kuka suna cewa baba ya kyautata mana, ya kyautata mana ko da yaushe, kullum in zai fita sai ya karanta Ƙur'ani.
Yanzu waɗannan bayan Allah da suka fara magana iyalan wani dattijo ne da ke Ɗan Mani Rigasa da kuma Ganau Ba Jiyau ba, inda ake zargin jami'an tsaron 'yan sanda da ke yankin Ɗan Mani ɗin da kuma 'yan ƙato da gora na cewa sun zo kamar patrol ne ko yin wani abu a wannan yankin, suka harba tear gas, ko in ce suka harba bindiga ta tear gas har ta harbi wani dattijo mai mata biyu da 'ya'ya 14 har ya yi sanadiyyar ran shi. To waɗanda suke Ganau Ba Jiyau ba mun zanta da su.
Daren jiya misalin ƙarfe 9 ni na dawo, sai na ga marainiyar gidan, jika gidan ce, sai nake tambaye ta, "Me kike yi a waje?" Sai ta ce ai baba ne aka harbe shi, yana nan asibiti. Ina zuwa asibitin sai na ga gashi nan a kwance, gashi nan an harbe shi da bindigan tear gas, ga shatin gurin ya nuna baki, gurin ya yi ja, zuciyar shi ma ta fara kumbura a lokacin. Sai na ce bari in je station Ɗan Manin, tunda su suka zo suka yi wannan aikin. Sai na je na report. Ina zuwa report sai na ce ga abin da ya faru, mahaifina ne sun fito patrol suka harbe shi, ya zo wanke, ya kawo wankin hula, yana kan mashin sai suka yi harbi, sai ya same shi a zuciya. Da ya rubutu ya ɗau statement ɗina, ya ce mu je ƙarfe 12. Shi OC yake cewa mu je ƙarfe 12 mu dawo. Har mun koma asibiti muka ce ai wa'innan sun raina mana wayo. Matan, sai na ce matan ku zo mu je, ku zo mu je station ɗin. Muna zuwa station ɗin muka ce dole sai OC ya zo ya ga abin da ya faru. Nan ya zo muka shiga Keke NAPEP, ya zo ya gani, ya yi bidiyo, ya ce su waye suka aikata wannan? Muka ce mutanen ku ne, saboda keken ma da aka abin ya faru. Na ce ga keken nan, akwai wani makoci na, shi ya ɗauki wanda ya riƙe bindigan ma tear gas ɗin da wani ɗan sandan, shi ya ɗauke su ya kawo su nan station ɗin. Muna da shaida.
Keken a ina ka ganta a lokacin?
A station, tana station ɗin.
A ajiye?
A ajiye.
To yanzu menene kiran ku da gwamnati da kuma jihar Kaduna?
Kiran mu da gwamnati, Wannan bawan Allah abu mushi haƙin shi. Saboda wannan abun ba shi ba ne na farko, akwai lokacin da suka kwatanta irin wannan abun sai da aka so a ƙona station, manyan gari suka hana kada ai wannan abun ya faru.
Abin da ya faru gaskiya, muna zaune ne akan layi muna fira. To da muna fira a wajen ƙofar gidan wani ofisa yana yin haɗa game. To muna zaune muna fira kawai da abokaina, sai na hango keke ta kamar ta wuce haka tana feɗi ta. Sai irin na fitar gudu in je in gani, na ga ba ita bace. To bari na wajen ke da wuya. Sai na ji kawai an zo an ce ai wajen da na bari yanzu nan 'yan sanda suka zo suka kama mutum biyu. Sai suka kama mutum biyu, sai suka hawo irin hakan nan sama. To hawo wanda suka yi, sai su wanda aka kama ma su 'yan uwan na suka zo suka dinga haɗa sai Allah Annabi, suka ƙi ba da belin shi, suka yi, suka yi har suka ciro kuɗi suka ba, suka ƙi ba da belin shi kwata-kwata. To sai da suka ɗan hau har wani soja ya zo wajen yake cewa wannan ai yayan shi ne suke so dai su ɗan yi hatsaniya dai a wajen. To ya aka samu su aka shige ɗin har sun ɗan haura sama kenan. Haura wasu sama ke da wuya kawai sai irin yaran unguwa kai suka taho da gudu. Suna towa da gudu, shi kuma wani fitowar da zai yi kawai sai ya ɗaga haka tear gas sai ya harba shi haka. To harba da zai shi kuma mutum ya to akan mashin sai ya harbe shi a nan. To harbin nan da ya mai har ya ɗan tsaya jim, kawai yana zuwa daidai wajen su sai ya faɗi. Yana faɗuwa sai aka zo dai ana abun nan dai, can dai suka zo suna ta kamar sai suka ce wai yana da farfaɗiya ne kaza kaza. Har na shiga ma Nafe na je junction na yi lodi na dawo, na ga ba a ɗauki mutum nan ba. Sai da zan dawo sai na ga an sa shi a Nafe an yi asibiti da shi. To dawo ke da wuya kuma yana an ce Allah ya mai rasuwa.
Amma lokacin 'yan sandan suna gurin ko Su suka kai shi asibiti?
Eh, suna wajen mana. A'a, gaskiya lokacin ba su suka kai shi asibiti ba.
Wasu 'yan sanda ne ka gani?
Na jihar Ɗanmani.
Muna gida muka ji an harba tear gas. 'Yan sanda ba faɗa ake ba, ba komai ba. Muka zo muka tadda 'yan sanda da bindiga da tear gas, da ɗan sanda ɗaya, ɗan ƙato da gora guda ɗaya. Muka zo muka tadda bawan Allah na a kwance. Aka sa shi a mashin za a tafi da shi asibiti. Gashi an ce Allah mai cikawa. Ba wannan na farko ne na farko abin da 'yan sandan Ɗanmani suke ba. Ya kamata a ɗauka mataki akan wannan abu. In ba haka ba za a zo a ci gaba da abu illegal ne. 'Yan sandan Ɗanmani ba sa yin abin da ya kamata. Za ga an ba ɗan ƙato da gora bindiga ya abin da ya ga dama ya yi. Ya kamata a ɗauka mataki.
Ma Su wane 'yan sanda, wasu 'yan sanda ne suka yi wannan abu?
Akwai ɗan sanda guda ɗaya da kayan gida ma ya sa.
Amma na ina ne, na wani Ko kun tabbatar na 'yan
Nan ɗan manin nan ne. Ɗan ɗan mani ne, saboda a keke napep suka zo, da ɗaya da AK ma ya zo, ɗaya da shi ɗan ƙato da goron da bindigar tear gas ya zo.
Amma ana rikici ne a lokacin ko?
Ba komai, ba faɗan da ake. Duk wanda ya san layin wajen Iman ya san ba faɗa ake a wajen ba, kuma ya san ba 'yan ta'adda a wajen.
Me suka zo yi kuma?
Sun zo wucewa ne kawai, suka zo suka tadda suka harba tear gas. Ba abin da ya faru. In kuma faɗa aka yi, sai su zo su faɗa mu ɗan mani yau faɗa ake a wajen, suka zo suka kora mutane.
Bayan wannan abu, su 'yan sandan sun sha aikata irin wannan abu?
Sosai.
Ko ma mutum rauni duka ko wani abu?
Sosai. Sosai. Akwai lokacin da ma 'yan matasan anguwa sun tashi za su yi wani doka mataki, sai a ce su yi haƙuri, su yi haƙuri, saboda ba a so abin ta zo ta lallace. Kagan abu ya zo lallace saboda ke saka da ake yi, abin yana yawa.
Daga waɗanda suka kasance ganau ne ba jiyau ba, mun zanta da iyalan nashi, sun bayyana da suka je abin.
Yara suka ce mun ga ce 'yan sanda sun kashe shi, sun samu tear gas. Ko da na je sai na gan shi tare da 'yan sanda. Sai ce, "Kun kashe shi ne?" Sai suka ce a su ba kashe su suka yi ba. Ashe suka sa tear gas ɗin mun hana cikin gida duka mun sha iskan tear gas, dan yarinya ta ne da ta ma kamar zai zazzago. Sai suka ce ba tear gas ba. Sai ce su taimaka su sa shi a mashin. To shine sai suka ƙi taimaka mu, sai wani makoci na sai sa mishi a keke napep muka kai shi asibiti. Sai yake cewa, "Ku cire min riga, sun halbe ni. Ku cire min riga, sun halba mun tear gas." To shine sai muka cire mai, muka ga shaidan tear gas.
Wannan
Sai na je nake report wajen 'yan sanda, suka ce ba su ba ne.
Yanzu wani fata kuke mai?
Allah ya mai gafara, Allah ya mai rahama, Allah ya sa ya huta.
Dama 'ya'yan shi ya kai nawa?
Su 14.
14? Me kuke fata na ganin an ma iyalan shi adalci?
Inda suka yi adalci don Allah shi ke, sun yi adalci don Allah shi ke.
Muna yi mai shaida ta alhairi da kyautatawa ga iyalan shi, kuma muna godiya ga Allah da kuma jama'ar da Allah ya lulluɓe shi da shi na rahama. Kowa yabo, ‘ya'ya kuka suna cewa baba ya kyautata mana, ya kyautata mana. Ko da yaushe kullum in zai fita sai ya karanta Ƙur'ani. Ko da yaushe ga sallar dare, ya tashi yana sallar dare da addu'o'i. Komi na kyautatawa, ba matsala, ba ya da matsala. Ya kyautata mana da 'ya'yanmu, ya sa su hanyar makaranta ta Alƙur'ani, sun yi sauka, sun kuma yin sauka, sun sauke, sun sauke. Ɗiyan shi maza da mata suna mishi fatan alheri, sun yi mai addu'o'i na alheri. Kuma alhamdulillah ga jama'ar li'ima nan maza da mata sun zo sun yi mai wanka, an lulluɓe shi, an kai shi gidan shi. Mu ma mun yi addu'a, mun yi mai godiya da neman Allah ya kai shi gidan tsira, gidan aminci, gidan samun babban rabo. Allah shi yahi.
DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kaduna, ya bayyana mana cewa suna bincike akan wannan lamarin da ya faru. To ko da yaushe dai ana ƙara kira musamman hukumomi waɗanda suka shafi wato hukumar 'yan sanda a riƙa ƙoƙari ana kiyaye irin waɗannan abubuwan. Irin waɗannan abubuwan su ne suke janyo ka ga an yi abin da bai dace ba, kamar yadda matasan suke faɗa, suna cewa wannan abun ba shi ba ne karo na farko ba, kuma idan sun yi niyyar ɗaukar doka a hannu za ka ga ana cewa su bari, kuma wannan abin da ake hana su shine daidai. Da fatan hukumomi za su bincike, su binciko abin da ya faru domin a ɗauki mataki gurin ƙara aukuwar abin. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.